Masha Allah. Na so saboda ba mu yi karatun, mun daɗe ba mu yi karatun Muwatta ba, mu taɓa duka littafai biyu ɗin. Na? Akramakallah. Sai mu fara da wanda aka fara da shi. Tunda Muwatta aka fara rubutawa kafin Sahihul Bukhari, sai a fara da shi. Sai dai lokaci ya riga ya tafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin littafin Mukatab, za mu tashi babi na uku a ciki, babul qata'ati fil kitaba. Wato abinda qata'a yake nufi, an yi mukataba da mutum, sai a zo saboda wani dalili, wanda ya yi mukataban ko shi bawan da aka yi mukataban da shi, sai ya nemi a rage mashi abin da aka yi yarjejeniya da shi, amma shi kuma zai kawo kuɗin a lokacin da bai kai lokacin da aka yi da shi ba. An yi da shi misali zai riƙa kawo 100,000 100 na wata 10 ya fanshi kansa, sai ya zo ya ce to yana roƙon a mayar masa 200,000 biyu na wata 4. Kaga an rage kuɗin, amma kuma ya rage lokaci shi kuma. To an yi saɓani akan ingancinsa. Wasu suna ganin ba za a yi shi da zahab da warik ba, kamar Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yana ganin ba za a yi da kuɗi ba, domin an yi da kuɗi zai zama nau'in mu'amalar da ake ce ma da'wa ta'ajjal, wato zai yi kama da mu'amalar da'wa ta'ajjal. Da'wa ta'ajjal wato nau'i ne na bashi da ake yi da, wato akan yi, ƙila har yanzu ana yi, ana bin mutum bashi, sai wanda yake bi bashi ya zo ya same shi ya ce, kuɗin nan nawa da nake bin ka muka yi sai nan da wata 3 zaka bani naira miliyan 10, idan da hali kawo miliyan 5 yanzu kawai, shikenan an bar maka ragowar miliyan 5, ko kawo miliyan 5 nan da wata 2, ko miliyan 7 ko 8 nan da wata 2 an bar maka ragowar. A zahirin wannan a sauƙi ne aka yi wa mutum. To amma saboda hadisin kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, duk wani bashi da ya jawo amfani wa mai bayarwan ko wa mai karɓa, to riba ne. Ina fatan mun fahimta. Dalilin wannan, ɗaukacin malamai suka tafi akan cewa wannan sigan na rance, na karɓan, na biyan rance bai halatta ba, saboda an sauke wani kuɗi muƙabila, domin mun san ya riban nasi'ati yake ai, ko kuɗi ne muƙabilal ajal, wato kuɗi ne ake ƙara ma mutum saboda lokaci. To yanzu kuma kuɗi ne aka rage ma mutum saboda lokaci. Ina fata mun fahimta. Dalilin haka mafi yawan malamai suka tafi akan rashin ingancinsa, amma wasu tun daga zamanin sahabbai kamar Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin da wasu malamai wanda suka fi shahara da saba wa malamai a cikin wannan matsalan su ne a babban malami Ibn Taymiyya da almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziya. Su sun tafi akan cewa wannan sigan ba wani illa tattare da ita, domin ai tausayi ne, shi kuma gaba ɗaya addini ya ginu akan rifq ne, tausayawa ne.
Kuma sannan ƙiyasinsa akan riban nasi'ati ƙiyasun ne ma'a wujudil fariq, domin ba su musharaka cikin hikimar da shari'a ta haramta riban nasi'a ba. Hikimar da shari'a ta haramta riban nasi'a cutarwa ne, ko ba haka ba? Istiglalin raunin mai rauni a cuce shi, shi yasa shari'a ta haramta riba na jinkiri, ko saboda an yi amfani da rauninsa, ba yi da shi yanzu, don haka tunda za a ƙara mashi lokaci, to za a ƙara yawan kuɗin. Kaga wannan istiglal ne, amma shi kuma wannan rahama ne, saboda haka akasi ne gaba ɗaya. Don haka a ganin su shi kanshi ba wata ajjal ɗin babu wani illa tattare da shi. Ala kulli halin, qata'a ya sha bamban da ba wata ajjal, kamar yadda zamu gani al-Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, zai tahririn mas'alan a gaba. Duk da ban san ko zai yi mu iya karance abin har mu kammala babin ba. Wato bambancin su, kamar yadda al-Imam Malik yake faɗi, shine shi ba wata ajjal kuɗi ne aka bayar ake neman karɓan kuɗi, shi kuma wannan mutum ne zai sayi ‘yancinsa, zai sayi ‘yancinsa da kuɗi. Saboda haka ba maganan kuɗi ne aka bayar za a karɓa aka rage mashi wani abu ba, saya za a yi. Kuma babu wanda ya ce in za ka sai abu, ko mu mun yi karatu da yawa akan bai'atani fi bai'atin, ko to ba kuma ma bai'atani fi bai'atin ba, in za ka sai abu misali a wajen mutum ya sayar maka, daga baya ce in za ka iya siya ka biya nan take, biya kaza, matukan ka amince akan wannan, a wajen malaman Malikiya ba illa ba ne. To kaga ai sauƙi ne muƙabilal ajal. To in dai har sauƙi muƙabilal ajal zai zama ba illa ba, saboda fa idza ikhtalafatil ajnasu fa bi'u kaifa shi'tum, ko tunda ajnas sun bambanta, dan haka za a siyar yanda ake so. Duk da wannan yana magana a cikin ribal fadl ne, amma a nan ma zai shiga. Ina fatan mun fahimta. Wato al-Imam Malik sai ya ga cewan wannan mu'amalan ba za a kalle ta a matsayin mu'amalan da wa ta'ajjal ba, ko da yake su saboda wara suka ce ba za a yi ba matukan a cikin kuɗi ne. To amma ka ko cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga Sayyidatuna Ummu Salama tana yi. Haddathani Yahya an Malikin annahu balaghahu anna Umma Salama zawjan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kanat tuqati'u mukatabiha bizhabi wal wariqi. Wato wannan hadisin yace Yahya an Malikin ya isar masa cikin ballagat dai, mun san ballagat din Malik, ko da ke wasu malamai sun tafi akan ingancin su gaba ɗaya da maganganu dai, ala kulli halin dai maganganu ne da yawa. Ko Amr ibn Salah yayi littafi wasu ballagati Malik, Abu Umar ibn Abdul Barr kafin nan yayi waslin su banda guda huɗu, shi kuma Amr ibn Salah yayi waslin su kafin su duka. Sufyan ibn Uyayna yana faɗin cewa duk hadisin da Imam Malik ya faɗa ya ambace shi, wato sawa'un ya ambace shi da isnadin shi ko ba da isnadi ba, ingantacce ne. Wasu na sun yi ta'amimi wannan magana, amma dai ba abin ta'amimi ba ne. Al-Imam Suyuti ya yi tahririn mas'alar magana sosai a ciki. Muhimmi dai, wannan daga cikin ballagat ne na Imam Malik, yace Ummu Salama zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat tuqati'u mukatabiha bi dhahabi wal waraq. Ta kasance tana muqata'an waɗanda ta yi mukataba, ta yi mukataban su akan za su ‘'yan kansu, za su fanshi kansu in sun kawo kuɗi kaza zuwa lokaci kaza. Suna cikin kawa sai ce kawai in za ku iya ku kawo cikin ƙaramin lokaci, ta rage masu lokacin ta kuma rage masu kuɗin, ku kawo kaza cikin ƙaramin lokaci ku fanshi kansu. Kuma zinari da azurfa take wannan muqata'an da shi, saɓanin mawqifin Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Mun faɗi cewa cikin wanda ta yi muqata'a hadda Abna'u Yasarin, ko Sulaiman da Ata da Abdullahi da Abdul Malik, Abna'u Yasar. Qala Malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana fil mukatabi yakunu bayna sharikaini, fa innahu la yajuzu li ahadihima an yuqati'ahu ala hissatihi illa bi izni sharikihi, wa dhalika anna al-abda wa malahu bainahuma, fala yajuzu li ahadihima an ya'khudha shay'an min malihi illa bi izni sharikihi, walau qata'ahu ahaduhuma duna sahibihi thumma haza dhalika thumma mata al-mukatabu wa lahu malun aw ajaza, lam yakun liman qata'ahu shay'un min malihi wa lam yakun lahu an yarudda ما قاطعه عليه ويرجع حقه في رقبته. ولكن من قاطع مكاتبا بإذن شريكه ثم عجز المكاتب، فإن أحب الذي قاطعه أن يرد الذي أخذ منه من القطاعة ويكون على نصيبه من رقبة المكاتب كان ذلك له. وإن مات المكاتب وترك مالا استوفى الذي بقيت له الكتابة حقه الذي بقي له على المكاتب من ماله، ثم كان ما بقي من مال المكاتب بين الذي قاطعه وبين شريكه على قدر حصصهما في المكاتب. وإن كان أحدهما قاطعه وتماسك صاحبه بالكتابة ثم عجز المكاتب، قيل للذي قاطعه: إن شئت أن ترد على صاحبك نصف الذي أخذت ويكون العبد بينكما شطرين، وإن أبيت فجميع العبد للذي تمسك بالرق خالصا. To, watan anan Imam Malik dai yana bayanin hukunce-hukuncen muƙata'a ne, musamman in ya zama bawan yana tsakanin sharikai, yana tsakanin bawan fiye da mutum ɗaya ne. Ya ce lamarin da yake aka yi ijma'i, aka yi tarayya a kai a wajenmu shine idan mukatab ya zama ba mutum ɗaya ne ya masa mukataba ba, mutane biyu ne, wato mukatab ne baina sharikai, to bai halatta ga ɗayansu ya yi muƙata'ansa a kan nashi hissan ba. Misali, bawan nan kuɗinsa naira miliyan 1 ne, sai ɗayansu ya je ya ce, kowannen shi kuma sun biyu suka mallaki bawan, sun yi mukatabansa akan zai riƙa kawo masu 100,000 100 duk wata, suna rabawa 50,000 50,000. Sai ɗaya ya je ya ce, kai, in za ka iya kawo mun ni nawa 500,000 ɗin nan a cikin wata 5, kawai kawo mun. To Imam Malik ya ce bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Saboda adalci. Idan har ya faɗa haka, to babu shakka bawan zai fi mai da hankali akan ya kawo wa mai muƙata'a kuɗinsa akan ɗaya mukatab ɗin mai wata 10, ko ba haka ba? Ainihi zai fanshi kansa a shekara 5 ne misali. Sai ɗayansu ya ce kawai abin da za a yi, ni kuɗi na miliyan 5 ne misali, kowannensu na da miliyan 5 5, miliyan 10 ne kuɗin, zai ba kowa duk shekara miliyan 1. Sai ɗayansu ya ce ni nawa miliyan 5 ɗin, in kana da yadda za ka yi, na rage maka, na mayar maka miliyan 3, amma yi ƙoƙari ka kawo min a shekara 2. To kaga babu shakka zai mai da hankali wajen kawo wa wanda ya muƙata a kuɗinsa, ya ƙyala ɗaya mukatab ɗin, ɗaya mai haƙƙin. To dalilin haka Imamu Malik ya ce wannan mu'amalar ba ta yi daidai ba, ba zai yuyu ɗayansu ya yi muƙata'a da bawan ba sai da yaddan shi ɗayan shi ma. Idan ɗayan ya yadda cewa okay, to ni zan sauka a sashen haƙƙina, amma ya kawo min kaza cikin shekara 1 ko 2, sai ya ce eh, sai ɗayan mai kuɗin ragowan ɗaya mukatib ɗin ya ce ya yadda, to shikenan, Imam Malik ya ce ba komai. Amma in ba da yaddan ɗayan ba, ba za a yi haka ba. To shine dukkan abin da ake magana da fa innahu la yajuzu li ahadihima an yuqati'ahu ala hissatihi illa bi izni sharikihi. Ba zai iya muqata'an sa akan nasa kason ba sai da izinin dan uwansa wanda suke da bawan tare. Wa dhalika anna al-abda wa malahu bainahuma fala yajuzu li ahadihima an ya'khudha shay'an min malihi illa bi izni sharikihi. Yace saboda bawan da dukiyansa yana tsakaninsu su biyu ne, to ɗayansu bai halatta ya karɓi wani abu daga dukiyan, daga hannun wannan bawan ba sai da izinin wanda yake sharik ɗinsa suka mallaki bawan tare. Walau qata'ahu ahaduhuma duna sahibihi, da ɗayansu zai yi muqata'a ba da sanin ɗayan ba, ya je ya shirya cikin sirri shi da bawan, ya rage mashi wani abu cewa ka kawo kaza kawai, ni na yafe maka sauran nawa cikin lokaci kaza. Thumma haza zalika, sai kuma ya karɓi wani abu daga ciki. Thumma matal mukatabu, sai kuma ko kuma ya karɓi abin da ya muƙata. Thumma matal mukatabu, sai wanda aka yi mukataban da shi ya rasu. To kaga har yanzu yana bawa kenan. Ina fata mun fahimta, tunda ai bai gama biyan kuɗin wancan mukatib ɗin ba. Da haka dukiyan shi na wane ne? Na maulansa, ko na maulansa. To yanzu shi wanda ya muƙata'a ba da komai a ciki. Wannan dama bayyananne ne, tunda ya je ya yi muƙata'a a cikin sirri, ga kuma bawan ya zo ya rasu, to shi kenan ba ya da komai daga cikin dukiyan wannan bawan da ya rasu ɗin. Au ajaza, ko kuma ya kasa, To lam yakun liman qata'ahu shay'un min malihi, wanda yayi muqata'a ba ya da komai daga cikin dukiyan wannan bawan, ba za a bashi komai ba. Wa lam yakun lahu an yarudda ma qata'ahu alaihi wa yarji'a haqqahu fi rakbatihi. Kuma a nan ba ya da haƙƙin ya ce a dama na ce to bawa ne, misali shi dukiyan kansa ala mazhabil Imam Malik cewa bawa na mallaka ko, shi dukiyan kansa yana da miliyan 100 misali, sai masu shi su biyu suka ce mun yadda ka kawo mana miliyan 10 cikin shekara ɗaya ka fanshi kanka. Sai ɗaya daga cikinsu ya koma gefe ya ce ni kawai in ka kawo mun ma miliyan 3 a cikin wata 6 ba komai, kawai ka tafi misali. Sai ya bashi wannan miliyan 3 ɗin, to sai kuma ya rasu. To kaga dukiyansa gaba ɗaya wannan wajen miliyan 100 ɗin zai tafi wajen wancan mukatib ɗin da shi bai muƙata'a ba. Wannan wanda ya muƙata'a ba ya da haƙƙin da zai dawo ya ce a'a ai ni ma ina da haƙƙi a cikinsa, saboda inda ‘yantacce ne, wato in an riga ‘yantar da shi, to shi kenan suna nan suna da haƙƙi a matsayinsu na mawali, na maulansa. Amma tunda yana matsayin bawa, to yanzu maulansa wanda yake wa bawa shine yake da haƙƙi kafin maulansa wanda ya ‘yantar da shi. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka mai muƙatsa ba ya da komai kenan, kuma ba ya da haƙƙin dawowa, saɓanin inda da yardan ɗayan aka yi. Inda yardan ɗayan aka yi, to yana da haƙƙin dawowa. Idan bawan ya rasu ya ce a to ni gaskiya tun da ya rasu ga dama ga abin da ya bani miliyan 3 ne, ga miliyan 1.5 na baka, mu koma cikin wala'insa, mu koma cikin mallakansa a matsayin ya rasu yana bawa mu biyu. To a nan shari'a ta yardan masa. Walakin man qata mukataban bi izni shariki, amma wanda ya muqata'a da mukatab da izinin abokin mallakansa cikin wannan bawan, thumma ajazal mukatab, sai wannan bawan kuma ya kasa daga baya, fa in ahabba alladhi qata'ahu an yarudda alladhi akhadha minhu min alqita'ati wa yakunu ala nasibihi fi min ragbati al-abdi min ragbati al-mukatabi kana dhalika lahu. Idan wanda ya muqata'a ya so ya ce ya dawo da rabin abin da aka bashi, su dawo su ci gaba da mallakan bawan tare tun da ya kasa biya, to yana da wannan haƙƙin. Wa in matal mukatabu wa taraka malan istawfa alladhi baqiyat lahu alkitabatu haqqahu alladhi baqiya lahu ala almukatabi min malihi thumma kana ma baqiya min mali almukatabi bayna alladhi qata'ahu wa bayna shariki. Idan ya zama an yi muqata'a da yardan dan uwan, sai kuma bawan ya rasu, to shikenan shi mukatab yanzu za a bashi ragowan kuɗinsa wanda a ƙa'ida lokacin biya bai yi ba, tunda da yardansa aka yi. Idan aka bashi ragowan kuɗinsa, to ragowan abin da ya rage su za su gaje shi, yanzu ba mallaka ba ne, za su gaji wannan bawan nasu mukatab a matsayin maula da wala. Ina fatan mun fahimta. Ala qadar hisasihi ma fil mukatab, gwargwadon kasansu a cikin wannan mukatab din. Wa in kana ahaduhuma, me yasa za su gaje su a matsayin wala? Me yasa? Ina son mu fahimta. Dalilin haka shine ya rasu bai riga ya ‘yantu ba. Ina fatan mun gane. Ya rasu bai riga ya ‘yantu ba, shi yasa za su gaje shi, kuma an yi muƙata'an da yardan ɗayan, shi yasa shi ma muƙata zai yi gado. Wa in kana ahaduhuma qata'ahu wa tamasaka sahibu bil kitaba thumma ajaza al mukatab qila lil ladhi qata'ahu in shita an tarudda. Okay, idan ɗayan su yayi muqata'a, ɗayan kuma ya dage ba bai yadda ba, shi ya dage akan rubutunsa, sai kuma mukatab ɗin ya kasa, to a nan za a ce wa wanda ya muƙata, in ka so ka dawo da rabin kuɗin da ka karɓa daga hannun shi wannan bawan, sai bawan ya ci gaba da zama, ka mayar wa shi ɗayan rabin abin da ka karɓa, bawan sai ya ci gaba da zama bawan ku biyu. Wa in abaita, idan ka ƙi kuma ka bada rabin abin da ka karɓa, fa jami'ul abdi lillazi tamassaka birriqi khalisa, to bawan gaba ɗayan shi zai zama na wanda ya riko da bautan, ya zama nashi ne shi kaɗai.
Na so a ce mun gama babul qita ɗin nan, amma za mu yi saurin da ba bukatan shi in muka ce za mu yi haka. Da haka za mu haƙura haka nan kawai, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Kamar 12:30 ta wuce ko? Ba na gani. To, za mu haƙura haka nan. Ko kuma mu ƙara magana ɗaya sai ya zama sati mai zuwa za mu tashi in Allah ya raya mu ya sa muna nan. Ko mu bari dai kawai zuwa sati mai zuwa ɗin insha Allah. Mu ci gaba da karatun Sahih Bukhari, karatunmu na yau. Na ga an daɗe ba a yi Muwatta ɗin ba ne. Bismillahir Rahmanir Rahim marratan ukhra. A cikin Sahih Bukhari muna Kitabul Hajj. Za mu tashi babi na 145. Babun idza hadatil mar'atu ba'da ma afadat. Wato wannan babin yana magana idan mace jinin al'ada ya zo mata bayan ta riga ta yi tawaful ifada. Mun yi magana akan tawaful wada'i da hukuncin sa da maganganun malamai a kansa. Wasu na ganin sa wajibi, wasu na ganin shi sunna, kamar malaman Malikiya suna ganin sunna ne mai ƙarfi. Wasu suna ganin shi ba ma nusk ne min manasikil hajji ba. Ibada ce mai alaƙa da garin Makka, ga duk wanda ya shiga Makka a ƙarshen abin da zai yi a garin, tunda dama mun riga mun san ba wanda zai shiga Makka sai mu'tamiran aw hajjan. To ƙarshen abin da zai yi a garin ya yi tsawafi da ɗakin Ka'aba, ya zama akhiru ahdihi bi Makkata at-tawafu bil Kaaba. To idan mace bata sami daman yin wannan tawaful wada ɗin ba, ko ta riga ta yi tawaful ifada kafin ta yi tawaful wada sai ji al'ada ya zo mata kuma tana shirin tafiya. To shine mawdu'in da ake magana a nan wajen. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن صفية بنت حيي زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم هاضت، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحابستنا هي؟ قالوا: إنها قد أفاضت. قال: فلا إذن. صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisin ga nan hadisin Muwatta ko daga Imam Malik da isnadin sa, daga Abdurrahman ibn al-Qasim, daga baban shi Al-Qasim ibn Muhammad, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madina ko kuma al-fuqaha'us sab'a. Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce Safiya bintu Huyay, Allah ya ƙara mata yarda, iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi al'ada, sai ta faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ah, to yanzu za ta riƙe mu kenan, ta sa sai mun ta jiranta har ta yi tsarki sannan bar Makka? Sai aka ce ai ta riga ta yi tawaful ifada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala idan. Wato wannan yana nuna cewa tawaful ifada shine rukuni, shine sharadi. Sannan kuma idan tawaful ifada ya zo daidai ranan tafiya, misali mutum bai yi tawaful ifada ba sai da ya gama zaman Mina, ranan da zai ya gama ya shigo gari ya yi tawaful ifada, to wannan tawaful ifadan ya zama matsayin tawaful wada'i, in nan daga nan kawai wucewa zai yi. Shikenan in ya tawaful ifada ya zama shine tawaful wada'in sa, sai ya kama hanya ya wuce. Shine abinda hadisin yake karantar da mu, yace fala idan. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن عكرمة أن أهل المدينة سألوا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن امرأة طافت ثم حاضت، قال لهم: تنفروا. قالوا: لا نأخذ بقولك وندع قول زيد. قال: إذا قدمتم المدينة فسلوا. فقدموا المدينة فسألوا، فكان في من سألوا أم سليم، فذكرت حديث صفية. رواه خالد وقتادة عن عكرمة. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Hammad, daga Ayub, daga Ikrima. Ya ce mutanen Madina sun tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ka san shi ya dawo ya zama ya yi zaman Makka. To sun zo sun same shi bayan sun gama hajji, sun tambaye shi akan matan da ta yi tsawafi sai kuma al'ada ya zo mata, wato kafin ta yi tsawaful wada'i kenan. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, a shikenan, tanfir, sai ta kama hanya ta tafi, ba ta da matsala. Sai suka ce, a'a, ba za mu ɗauki maganan ka mu bar maganan Zaid ibn Thabit ba. Ka san Zaid ibn Thabit faqihi ne, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi mashi shaidan fiqh, kuma yana cikin mafi fiqhun sahabbai, shine malamin mutanen Madina. Ko da mutanen Madina ne suke tambaya ma, wato cikin sahabbai, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'udin shine malamin mutanen Kufa, mutanen Iraq, to haka Zaid ibn Thabit shine malamin mutanen Madina, kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin shine malamin mutanen Makka. Duk fiqihun su zaka samu ta wajen wannan malamin ne. Ko da yake Zaid ibn Thabit shi kuma 70% fiqihunsa na Sayyidina Umar. To saboda haka sai suka ce, kai, mu ba za mu ɗauki maganan ka mu bar maganan Zaid ibn Thabit ba. Ya fi ka a ganin su abin kaddamarwa ne, gashi a shekaru da fiqhu da sauransu, kuma shi malamin mutanen Madina ne, ko mun san Madina yadda ta tara malamai. To amma kuma haka Allah subhanahu wataala shi yasa Imam Malik da ya tara Muwatta, ko aka ce a sa shi ya zama constitution, ya ce a'a, saboda zai yi wani ya tafi wani gari da wani ilimi da ya ɓuyan ma har mutanen Madina ɗin. Kuma kamar yadda yake nan, kaga Ibnu Abbas gashi ya zo da wani ilimi wanda malamin Madina bai sani ba. Haka Abdullahi ibn Umar, shi da ya zo ma Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ya gaya mashi, kawai sai ya kama dariya, irin kai, wannan karatun naka yau na fara ji, daga ina kuma wannan karatun naka? Ba su karyata junan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a ammatan cikin abin da ya suka ce manzan Allah ya faɗa. Cikin su zaka samu akwai gajiyawa a tare da wasu, amma komin gajiyawansu banda cikin su ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kamar Muawiya ibn Abi Sufyan, kowa ya san yana da rauni a wasu abubuwa, amma in ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, to babu kokonto cikin wannan. Banda idan ijtihadin kansa yayi ko faɗin kansa yayi, ko da yake zaka iya samun ahwal khassa, amma ko dai saboda suna jingina abin da mantuwa ko waham ko makamancin wannan, mutum ya faɗa ya ce ya ji wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kai, bai ji ba, suna nufin ya manta ne ko ya sami waham ne. Ko rahimallahu aba Abdurrahman, ma'tamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattu illa wa ana ma'ahu wa ma'tamara fi Rajabin qattu. Ko to kaga wannan tana nufin mantuwa ne. Ko irin wancan na Abu Huraira, na mutumin da ya wayi gari da janaba. To haka dai duka irin wannan zai yi. Ko na wancan maganar Sayyidina Umar, la nada'u qawlallahi li qawli imra'atin la nadri nasiyat, ko ka gani, hal zakarat am nasiyat, ko a zakarat am nasiyat aw kama qala. Kaga yana kokonto ne cikin haddanta, cikin riƙewanta, yana ganin ƙila ta manta ne da abin, ba inkari ne na cewa a'a, ta ɗaura magana ta jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar da bai faɗi ba. Saboda haka Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce musu, to shikenan, in kun je Madina ku tambaya, ku tambaya, ku tambayi mutanen Madina wanda suka yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da suka zo Madina sai suka tambaya, kuma cikin wanda suka tambaya akwai Ummu Sulaim.
Bintu Milhan, kowa ya santa ko? A fa dhakarat haditha Safiya, sai Ummu Sulaim ta ambaci hadisin Safiya, wato wannan hadisin da muka kaddamar na Imam Malik a farko, ta gaya musu ai Safiya gashi ta yi al'ada, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a habisatu nahi qalu ai tafat qala fala idan, saboda haka ai innaha afadat qala fala idan, saboda haka ai ashe za a iya tafiya kenan ko ba a yi tawaful wada'i ba ga matar da al'ada ya kama ta. Na saba faɗi, in dai ka ga mace a cikin isnadi, in dai ka ga mace, balle wannan ma sahabbai ne, to in dai ka ga mace, malaman hadisi sun ce babu mace ko ɗaya mai rauni a cikin malaman isnadi. Wato babu wata mace da aka ruwaici hadisi daga wajenta wacce take da rauni. Duk wata mace da take cikin asanid na hadisi to ingantacciya ce. To balle kuma wannan dama su jawaznal qantara. Fa zakarat hadithu Safiya, sai ta ambaci wannan hadisin na Safiya. Rawahu Khalid wa Qatada an Ikrima. Qatada an Ikrima bai cika sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba, shi yasa ya ambace shi anan a babin mutaba, saboda Qatada lam yusarrih bis sama ko. حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رخص للحائض أن تنفر إذا أفاضت. Wannan hadisin ganan da isnadin shi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yace rukhisa lil haid. Mun sani duk in ka ji abu hukunci sahabbai sun ce an yi, to suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne. Akwai abubuwan da ko da sahabi bai raf din shi ba, to daga yanda ya ambaci maganan an san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi yayi, domin shine kadai shari'a, shine kadai yake shar'anta shari'a. Dan haka nan yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rangwame ga mai al'ada ta yi ta tafi wato tare da masu tafiya idan afadat, in ta riga ta yi tawaful ifada. To in ba ta yi tawaful ifada ba fa, to kaga wannan babu abin da zai ɗauke mata tawaful ifada. Shi yasa anan malamai suka yi aqwal har aka sauka zuwa ga babin darura. Idan ya zama darura ta sa, duk da al'ada al'ada ne, abin da al'ada, kalman al'ada al'ada ne yake nufi, ko jini ya zo ko bai zo ba, in dai mu'tada ce kuma jinin ya zo, dan ɗaukewan shi a tsakankani baya nufin ɗaukewan jini, tunda mu'tada ce ta san kwanakinta, ko ba haka ba? Kuma shan pills jini ya zo ko shan shi jini ya ɗauke baya da alaƙa da asalin hukuncin jini ɗin. To amma a nan wajen malamai sun yadda idan tana yanayin tafiya, lokacin tafiyanta ya yi, tana tsoron rasa ayarin da take tafiya da su, in tana da abin da za ta sha jinin ya ɗauke, ta sha ya ɗauke, ta wanka, ta shiga ta ɗawafinta. Ina fatan mun fahimta. Idan ma ba ta da shi gaba ɗaya a babin darura, to ba laifi ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta shiga ta yi tsawafi. Qala wa sami'tu ibn Umar yaqulu innaha la tanfiru, thumma sami'tu yaqulu ba'du inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa lahunna. Wato ga yanan dai har yanzu Ibn Tawus, shi Ibn Tawus ne yake cewa ya ji Ibn Umar, Allah ya kara masu yarda, yana cewa ba za ta yi fita ba, za ta tafi ba sai ta jira dole ta yi tsawafi. Wannan shine kaulin su a farko. Daga baya kuma bayan sun bincika sun ji daga sauran malamai, da farko ba su yadda da fatawan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, zaton cewa kila ko ya manta ne ko makamancin wannan, kuma suna ganin su da suke Madina ba san wannan karatun ba sai shi da yake Makka. To amma daga baya da suka koma Madina din suka tambaya, aka tabbatar masu, sai ya dawo Ibn Umar din ya ce a lallai ashe za ta iya, an masu rangwame, za su iya yi. Bayan ya ji wannan hadisin daga wajen su Ummu Sulaim da suna na Aisha da sauran wanda suka ruwaita. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى إلا الحج، فقدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وبين الصفا والمروة ولم يحل، وكان معه الهدي، فطاف من كان معه من نسائه وأصحابه، وحل منهم من لم يكن معه الهدي، فهاضت هي، فنسكنا مناسكنا من حجنا. فلما كانت ليلة الحصبة ليلة النفر قالت: يا رسول الله، كل أصحابك يرجع بحج وعمرة غيري. قال: ما كنت تطوفي بالبيت ليالي قدمنا؟ قلت: لا. قال: فاخرجي مع أخيك إلى التنعيم فأهلي بعمرة وموعدك مكان كذا وكذا. فخرجت مع عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة، وهاضت صفية بنت حيي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرى حلقا، إنك لحابستنا، أما كنت طفت يوم النحر؟ قالت: بلى. قال: فلا بأس، انفري. فلقيته مصعدا على أهل مكة وأنا منهبطة، أو أنا مصعدة وهو منهبط. قال مسدد: قلت لا، وتابعه جرير عن منصور في قوله لا. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi na mutanen Iraq daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba abin da muke nufi sai aikin hajji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, amma bai cire ihraminsa ba. Mun yi magana da yawa a baya kan saɓani akan wani nau'in hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wasu na ganin cewan kirani yayi, wasu na ganin cewan ifradi yayi. A masu ganin ifradi yayi suna ganin cewan yankan da yayi ba shi da alaƙa da hadaya, wato kawai yayi ne domin ciyar da mahajjata, ba da alaƙa da sharaɗi wai na saboda yayi kirani. Wallahu alam. Duka kuma hadisai sun zo da haka ɗin. Wa kana ma'ahu al-hadi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hadaya tare da shi, wato ya na budin 100 ko ya soke daidai adadin shekarunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 63, ya bar wa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ragowan ya ƙarasa soke su. Fa tafa man kana ma'ahu min nisa'ihi wa ashabihi wa halla minhum man lam yakun ma'ahu al-hajj. Wato wasun su suka yi tahallul bayan sun yi tawafi din, wato ana nufin dai wanda suke hajjin tamattu'i kenan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masu umurni a da su yi tahallul din. Fahadat hiya, sai tana na Aisha ta yi al'ada ya zo mata. Fana sakna manasikana min hajjina, sai muka yi dukkan ibadu da ake yi na hajji, wanda yake dama su duka babu sharaɗin tsarki daga al'ada a cikinsu. Falamma kanat lailatul hasba, da ranan muhassab, ranan zama a muhassab, mun faɗi cewa wannan lailatul hasba ɗin ba wai sharaɗi ba ne, baya cikin manasik na hajji, kawai waje ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya saboda kusancin shi da inda za a shiga Makka a yi tawaful wada'i a zo a kama hanyar Madina. To kawai dai sai ya zama kaman a ce sudfa ne, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wani kowane abu sudfa, sai da hikima ilahiya a ciki. Lailatan nafr, watan ranan da za a kama hanya a tafi kenan. Qalat ya rasulullah, tace ya rasulullah, kullu ashabika yarji'u bi hajjin wa umratin ghairi. Ya rasulullah, dukkan sahabbanka kowa zai koma da hajji da umra ban da ni. Qala ma kunti tatufi bi baiti layali qadimna?
Ta baki yi dawafi da ɗaki ba ranar lokacin da muka zo? Qultu la, nace a'a. To nan la watan abin da yasa a ba yana nufin ba ta yi tawaful ifada ba, dan da ba ta yi tawaful ifada ba ne za ta ce a gaba ɗaya za a jira ta, ba za a ce umra da hajji ba, hajjin nata ma bai cika ba, balle maganan umra da hajji ko? To a nan laƙila yana nufin cewa inda kin yi aikin ga hajjinki yana matsayin kin haɗa hajji da umra, wannan ɗawafin da kika yi na ƙudum yana matsayin kin kaman kin haɗa hajji ne ke ma da umra ɗin. To ta ce a'a, ban yi ba. Ce to shikenan, fakhruji ma akhiki ila tan'im fa ahilli bi umratin wa maw'iduki makanu kaza wa kaza. A yace to shikenan, ki fita tare da ɗan uwanki zuwa Tan'im, watan ku fita hil kenan daga haram, a sai ki ɗauki ihlalin umra kuma sai mu haɗu a waje kaza. Fa kharajtu ma Abdurrahman ila Tan'im fa ahlaltu bi umratin. Tace sai na fita tare da Abdurrahman zuwa Tan'im. Duka dai yanzu an san Tan'im, nan ake kira Masjidu Aisha. Fa ahlaltu bi umra wa hadat Safiyatu bintu Huyayy. Safiya bintu Huyayy ita ma ta yi al'ada ya zo mata. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aqra halqa. Aqra halqa kalma ce da ba a nufin ma'ananta na fassara, kawai dai yana nufin kama a ce kaico, kawai kaico misali. To kaga kaico kila ainihin ma'ana za ta iya nufin wani ma'ana daban, amma dai ana nufin dai kawai ba abin da aka so ba, wato wani abu ya zo bayan da aka so, sakilatki ummuki, taribat yaminuki, ko makamantan wannan. Innaki lahabisatuna, zaki tsare mu. Amma kunti tufti yawman nahri, yace baki yi tsawafi ba ranar nahar, ranar sallah kenan, ranar yawmal hajjil akbar. Qalat bala, tace a nayi. Qala fala ba'sa in fir, yace in haka ne to shikenan ki tafi kawai, mu tafi tare, ki kama hanya. Falaqituhu, nana Aisha tace falaqituhu mus'idan ala ahli Makka wa ana munhabita. Tace sai ta je ta yi tsawafin, ta yi umran, ta gama, ta dawo, ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana waton yana hawa, ita kuma tana gangarowa, ko a'a ita tana hawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gangarowa. Wato Musaddad ya ce wannan laɗin Musaddad ya ruwaice shi, kuma Jarir daga Mansur ya yi mutaba'an shi a cikin faɗin laɗin. Babu man sallal asra yawman nafri bil abtah. Wato wannan yana magana akan yin sallar la'asar a yawman nafr, ba a cikin Makka ba, ba a cikin Mina ba. A Abtah shine dai nan inda Muhassab ɗin, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yayi sallan azhar da la'asar da magriba da isha, ko kamar yadda muka karanta a baya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا إسحاق بن يوسف قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد العزيز بن رفيع قال سألت أنس بن مالك قال أخبرني بشيء أقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر يوم التروية؟ قال بمنى. قلت فأين صلى العصر يوم النفر؟ قال بالأبطح، افعل كما يفعل أمراؤك. Wato wannan hadisin an ruwaice shi da isnadin shi a da ga Sayyidina Anas ibn Malik. Wato shi Abdul Aziz ibn Rufai'in ya tambayi Sayyidina Anas ibn Malik, yace faɗa min wani abu da ka riƙe shi daga manzon Allah, kana riƙe da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
A ina yayi sallan azahar yawmut tarwiya? Wata ranan fita Mina. Kamar yadda muka sani, ba a so a yi sallan azahar yawmut tarwiya sai a Mina. Ko da ta kama ka ranar Juma'a yawmut tarwiya din, ba za ka ce bari in tsaya in sami sallan Juma'a a Kaaba ba. An fi so ka tafi Mina ka yi sallan ka kasran a Mina. Amma idan mutum bai samu ba, bai rasa komai daga cikin manasik ɗin hajji ba, ko da ya rasa kwanan yawmut tarwiya ɗin ne ma gaba ɗaya. Qultu fa aina sallal asra yawman nafri? To a ina kuma ya sallar la'asar yawmun nafr, ranan da za a kama hanya a fice, ranan bayan an yi jifa na ƙarshe? Qala bil Abtah, yace al Abtah, wannan muhassab ɗin kenan. To amma sai Anas ibn Malikin, Allah ya kara masa yarda, yi wata ishara, yace amma duk yanda kaga shugabanninka sun yi kai, kada ka ce a'a, ni ai ba zan yi sallah ba sai waje kaza, ko ba zan yi kaza ba sai waje kaza. Don abin da ba rukuni bane, ba sharaɗi bane. To idan dalili ya sa shugabanninka suka canza maka, to babu laifi ka bi su. Ko kila dalilin cikowa ya sa a ce a suwa ne, kamar yadda yanzu yake faruwa. Dalilin cikowa wani lokaci mutane ba su ma sami zuwa Mina ba yawmut tarwiya sai can cikin dare, ko a sa wasu tun kafin asuba a fara kwasan su ana kai su saboda yawa da cikowa misali. To yanda aka tsara maka ɗin ka bi, ka yi biyayya. Waɗannan ba abubuwa ba ne wanda kaga watan fiƙihun sahabbai. Shekaran jiya muna karatu da wasu 'yan uwa a Maiduguri, muna wannan magana ko fiƙihun sahabbai, yanda suke. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin shi ba ma wai nan kawai ba, har sallah gashi ya zo shine yake sabawa. Mun karanta hadisin sa a baya ko, shine yake sabawa da Sayyidina Usman, yana faɗin cewa wannan sallar raka'a huɗu da ake yi ba daidai bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi, ba raka'a huɗu yayi ba. Amma da ya zo ya ga Sayyidina Usman ya yi raka'a hudun, sai ya bi shi aka yi raka'a hudun tare, duk da ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi, ya san Sayyidina Abubakar raka'a biyu yayi, ya san Sayyidina Umar raka'a biyu yayi, ba su taba raka'a huɗu ba. Amma da ya zo sai ya bi shi ma ya raka'a hudun. Almajiransa suka zo suka za su tambaye shi, lafiya kai da kai mana karatu cewa manzon Allah ba haka yayi ba, kuma ka saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karantar da mu ga yanda yayi din? Yace a'a. Yace ai cikin hudun Allah ya karɓi biyu, Allah na gode. Eh, ba huɗu bane, sai Allah ya karɓi biyu, ai an gode ko. Kaga fiqhun su kenan. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Wato ina son a sami wani, Allah ya bashi iko, ya mana talifi littafi akan in aka yi wannan littafin zai fito da masail masu muhimmanci. Na daɗe ina hararan maudu'in, almajiran ilimi za su gane, amma na kasa wallafawa kuma na kasa karatu tsararre akan shi. Uslubin mu'amalan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hadisin manzan Allah, yaya suke mu'amalantan hadisi? Wallahi in aka tsaya aka nannage karatu a wannan wajen, za a fito da abu da yawa da zai warkar da mutane daga abu da yawa. Ina fatan mun fahimta. Suna da wani irin nau'i na fiqihu mai faɗi ƙwarai da gaske wajen mu'amala da hadisi. Ba su ɗaukan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to wato wannan wajen suna gane wani magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a wuce ba, dole a tsaya iya wannan magana. Wata magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba ta nufin harafin wannan umurnin, yana nufin kila wani fiqhu ƙarƙashin zahirin umurnin. Saboda haka sai ka ga hadisi ya ce kaza, amma sun aikata wani abu wanda yake ba shine hadisin ya faɗa ba, saboda sun fahimci wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ilzami yake yi ba, ba yana tilasta mutane ne akan aikata abin da wannan suran ba. Wato dai fiqhu ne mai faɗi gaskiya, kuma misalan shi ba ya da iyaka cikin karantarwan sahabbai da ayyukansu. Ko rakawo'in tarawih ya ishe mu misali ko?
Allah ya taimake mu. حدثنا عبد المتعال ابن طالب قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن قتادة حدثه عن أنس ابن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف به. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallan azhar da la'asar da magriba da isha. Ta dama mun san dai jifa na ana yin sa ba da zawal kafin sallan azhar ne. To yayi duka wannan wato ina nufin jifan sauran ranakun banda na ranan farko. Yayi da ya yi jifan ya tafi Muhassab, a nan ya yi azahar da la'asar da magriba da isha, sannan ya shiga Makka bayan sallan isha'i ya je ya yi tawafi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin za mu haƙura hakan. Allah ya karɓa mana. To, wato kamar da yadda dama aka sani, ba zan iya gama karatu ba sai na ƙara roƙon dai addu'a ga al'ummar musulmi na Iran a halin da suke ciki. Don Allah ya ƙara sa su a addu'a. A sanya kai ne, sanya kai ne, mu ci gaba da addu'a. Ba abin da za mu iya a wannan yanayin gare su fiye da wannan addu'a ɗin. Yanayin mai wahala ne. Duka abin da to amma dama Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Wala tahinu fi ibtigha'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Ko kuna jin zafi amma su ma fa suna jin zafi yanda kuke jin zafi. Kuna wahala amma su ma suna wahala. Saboda haka dama yaƙi dole ya zo da haka, ba inda za a ce kawai ɓarayi ɗaya ne, balle kuma yaƙi da miyagun da suke ɗaukan kansu. Ina yawan faɗi, wato ita dan yanzu America ta fito ƙiri-ƙiri ma ta shiga yaƙin ƙiri-ƙiri, da tana yi ta bayan gida, duk da kamar yadda kullum ni nake faɗi, dama Isra'ila jiha ce ta America a Gabas ta Tsakiya, jiha ce daga jihohin America a Gabas ta Tsakiya. To amma yanzu ta fito ƙiri-ƙiri ta shiga yaƙin, to ba ƙaramin fitina ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan qalbul mawazin. Duk kar ku damu da abin da kuke ji a dukkan kafafen yada labarai, da labaran daɗi da ba na daɗin ba, duka ba abin mai da hankali a kansu ba ne. Propaganda shine abin da ya fi yawa a lokacin yaƙi. Saboda haka kai dai ka ƙara ƙoƙari da addu'a, ka ƙara taya al'umman musulmi addu'a. Ni ina yawan faɗa, ko yanzu wannan yaƙin ya karantar da duniya darasi mai girma. Kuma ko yanzu in Allah ya yarda, an Allah ya yarda, alama na cewa duniyan ƙarfi ɗaya wanda aka shige shi shekara 40 da wani abu tun daga fashewan Soviet Union ya zama ƙarfi ɗaya ne a duniya, ƙarfin America ita ce mai alhasmu wal hakam, ita ce take istibdad da duniya gaba ɗaya. To alaman ƙarshen wannan istibdadin na America, alaman ƙarshen shi ya zo. Kuma dama ba wai sai dole sai musulmai ne za su karya shi. Allah subhanahu wataala ai cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, bai ce walaula daf'ullahi almuslimina bil kafirina ko a walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Ko walaula daf'ullahi nasa. Saboda haka in wannan wajen, wato kanun at-tadafu, kanun na yanda Allah subhanahu wataala yake kiyaye duniya. Allah yana kiyaye duniya ne a zauna lafiya idan akwai balance, ban san ya, wato akwai tadafu. In wannan ya ce, wato ba ƙarfi ɗaya ba ne, akwai ƙarfi Ko da ko kuwal khairi da kuwar sharri ne, ko yaya kuwan suke, amma dai akwai tadafu, akwai wanda in ya buga akwai wanda zai rama. Ina fatan mun fahimta. To duniya ba ta tafiya sai a haka. To ga dukkan alamu yanzu ya fara nuna cewan an fara samun wata ƙarfi mai ramawa. Ko wace ce ƙarfin? Ka ce China ce ƙarƙashin Iran, ka ce ni ba ruwana da binciken wane ne ke taimakon Iran, ya ake taimakon da sauransu, abubuwan duk da ba zan gane ba ne. Ni dai abin da na sani, akwai kanun na tadafu, akwai tadafu yanzu, saɓanin da da yake ƙarfi ɗaya ne kawai, sai abin da Amerika take so take aiwatarwa. To kuma wannan tadafu ɗin zai taimaki duniya wajen samun nau'in tawazun. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya ce walau la daf'ullahi nasa ba'dhum ba'dhin la fasadatil ard. Ko walakin Allah dhu fadlin 'alal alamin, ko la fasadatil ard, da duniya ta lalace in ba dan wannan tadafu ɗin ba. Dan haka wallahi wannan kadai shi ma wani nasara ne babba. ‘Yan uwanmu a Iran suna cikin mihna mai girma, suna cikin jarabawa mai girma, duk da kuma a hakan sun zama alfaharin al'umman musulmi. Da kafin yanzu shi ma wani kuma nasara ɗin. Da kafin yanzu in Iran tana faɗa da Isra'ila, da yawa da ƙasashen musulmi suna ganin bai shafe su ba. Ita kaɗai take wahala da Isra'ila, ana ganin da yawa suna ganin ma kawai ba su dai damu ba. Wasu ma har wata magana, ban san dai in ƙara faɗi kar in fama ciwo, amma dai har wata magana mai zafi wasu suka faɗa kwanakin baya ko? To, amma dai aƙalla yanzu an sami wani nau'i na za a iya cewa fiye da 90% a zatona na al'umman musulmin duniya a zahiri suna nuna goyon bayansu ga Iran a wannan hari na ta'addanci da ake kai mata. Ni ba muhallil ne siyasi ba, balle in dinga tahlilat da sauransu a kai, amma dai abin da na sani ta'addanci ne akan musulunci, kuma wajibin dukkan musulmai ne a duk inda suke su taimaki wannan. Ba ma musulmi ba, kai ko da ma ba musulmi ba ne, da wai a ce ba da musulmi ake faɗa ba, aka cuci wani, to wajibin musulmi ne ya taimaki almazlum. Wajibin musulmi ne. Idan ba a taimaki almazlum ba ma, Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine zai zama dalilin lalacewan ƙasa. To balle kuma almazlumul muslim, musulmin da ake zalunta. Dan haka gaskiya ɗan uwa, don Allah a ƙara addu'a. Wallahi ba yanayi mai sauƙi ba ne, a yanayi ne mai wahala ƙwarai da gaske, amma Allah mai iko ne akan ya karya America, ya karya jabarut ɗinta, ya karya. Ko yanzu dai ya fara bayyana cewan, kamar yadda na faɗi a baya, wato an masu bazata, an wuce inda suke zato. Kuma ko yanzu wato an karya lagonsu da ƙarfi ƙwarai. To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da karya lagon nasu. Allah ya ci gaba da yi. Allah mai iko ne aka haka. Don Allah ‘yan uwa, ku ci gaba da roƙon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin khalawat ɗinku. Allah subhanahu wataala yana amsa addu'anku, musamman mai raunin da baya da wani tsimi, ba shi da dabara. Allah subhanahu wataala yana son irin wannan ya roƙe shi, kuma yana amsa roƙonsa. Hal tunsaruna wa turzaquna wa tumtaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, ko bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Saboda haka a dama ba a nasara sai albarkacin addu'an masu rauni. Da haka don Allah, mu masu rauni ne, kowa ya sani, ba mu da abin da za mu iya, ba mu da ƙarfin da za mu je mu taimaki Iran da shi, ba mu da dukiyan da za mu taimaki Iran da shi, ba mu da komai, ba mu da komai, balle kuma a tsare-tsaren yanzu da aka riga aka tsatsaga ƙasashen duniya, aka raba 'yan uwa suka koma jinsiyat mukhtalifa. Ba mu da abin da za mu iya, amma muna da direct connection da mahalicinmu subhanahu wa ta'ala. To don haka, don Allah kada a yi sakaci da addu'an nan, kada kuma a raina shi. Wallahi Allah mai sauraron addu'an masu addu'a ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai alkawarin amsa addu'an masu addu'a ne. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan operator nake son yin.
Na'am.
Operator.
Off record. Na. To wai ka kashe video.
Ah, it's very
Okay, to ka cire, kai ka cire wannan kawai, ba za a ji ba a video. Ba komai kai.
Lokacin da maka tambaya akan sigar da za mu yi na gudunmawar da za mu bayar ta hanyar addu'a, sai ka ɗauko abin da ake yi da wanda kace yanzu ma za a iya yi, amma za ka faɗa, kai ma ka nuna ba ka so ya fito a record, za ka ba mu 'yan makaranta kawai.
Na gane. A'a, kai ka ɗauka, ba komai. Wannan za a iya ɗauka, ba wani damuwa. Na gane. Kan wani addu'a ne ya kamata a bayar a riƙa yi? Wallahi suna nan da yawa, suna nan da yawa. Amma ko yanzu akwai addu'a, akwai siga da aka fitar na waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza, da sigansa. Ana haɗa shi da wasu adadi dai da su Hizbul Bahri da sauransu. Kasan kuma Hizbul Bahri tana da ƙarfi ƙwarai. A mai Hizbul Bahri yana cewa da an karanta wannan hizb ɗin nashi, al-Imamu Shadhali yana cewa da an karanta wannan hizb ɗin nashi a Baghdad lokacin da Tatar suka zo, da ba a karɓi Tatar ba, da ba a karɓi Baghdad ba. To amma fa wannan yana nufin karantawa da izini, karantawan gaske da zuciya mai ƙarfi, zuciya mai gaskiya ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai addu'o'i sosai wallahi, kuma a riƙe su, suna nan da yawa. Illa dai shi addu'a yana da kaifiya ne. Da haka yanzu ɗin ma za a iya samun su Malam Mustapha, za su bayar da adadin yadda za a karanta waɗannan ayoyin na neman mayar da kaidin azzalumai zuwa gare su, kuma a ci gaba. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. An raba tintina ana ta yi, amma wanda ba su isa ba, bai iso gare su ba, in suka yi magana su ma da su da almajiransu, don Allah su ma su karɓa su taya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Akwai addu'o'i da yawa da ake yin su, da yawa suna nan. Na bawa idan ya sami kansa yanayin da baya da wata mafita, baya da wata dabara, baya da tsimi, baya da dabara. Kuma suna da ƙarfi ƙwarai da gaske wajen zuwa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala na gaggawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗaya daga ciki ne, kuma tana da kaifiyat ɗinta da yanda ake karanta ta. Kar a yi wasa da waɗannan addu'o'in. Allah subhanahu wa ta'ala, akwai du'a'ul mashlul da dangoginsa, akwai ga sunan dai da yawa da yawa. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am.
So.
Daɗewa game da maganan A wani bayani da kuka yi game da maganan zakka.
Bana ji fa. Game da maganar mene?
Zakka.
Zakka na.
Eh, na kayan gona kaman masara da sauransu dai, wanda ana ba da ushiri. To akwai bayanin da kuka yi ko sai an gama cire abin da mutum ya kashe da sauransu a cikin lamarin gonan, ya yi lissafin abin da ya kashe daban, sannan abin da ya ragu shine za a yi mai bayanin zakka. To ne ban gane bayanin ba. Akwai yan uwa da suke ta min irin wannan magana, ga abin da malamin mu ya ce kaza kaza.
Sun sami sauƙi ba, sun dami mutane da.
Yawa na ce to gaskiya ban fahimci bayanin ba, amma dai insha Allah zan tambayi malam.
Wato, ba na son in ta wannan magana.
Na'am.
Saboda ban so ya ruɗa wanda ba za kila ba za su iya fahimta ba, dan yana kila yana buƙatan bayani sosai. Akwai wasu malamai daga cikinsu Ibn al-Arabi al-Maliki
Na'am.
sun tafi akan cewa, amma ba wai shi kaɗai ba ne, tun daga magabata ma akwai da dama daga suka tafi akan haka, tun daga sahabbai da tabi'ai sun tafi akan cewa, musamman dai daga tabi'an dai, sun tafi akan cewan idan mutum ya noma ya zama akwai wata mu'na saɓanin ɗawainiya na wahalan jiki da abubuwan da aka saba, kaman me ake cewa, kaman iri da sauransu, da noma da huɗa da sauransu, saɓanin waɗannan sai ya zama akwai wani ƙarin wahala kaman hayan gonan, kaman takin zamani da makamantan waɗannan. To sai suka ga cewa waɗannan abubuwan sai an cire kuɗinsu sannan a yi lissafin noman abin da ya noma ɗin. Waɗannan su kuɗinsu baya ciki saboda ba sa cikin asalin gona da shari'a ta kira gona, ta bambanta noman rani da noman damina. Domin in ka lura, noman rani ba komai ya sa ya bambanta da noman damina ba sai ƙarin wahala ya sa ya zama zakkan shi bai kai na damina ba. Sai ƙarin wahala kamar ban ruwa, idan kana yin ban ruwa da hannunka, wannan ƙarin wahala ne. To saboda haka sai ga yanzu noman da ake na zamani ya zo da wasu ƙare-ƙaren wahala su ma. To tunda ba wanda zai iya kiyasi ya ce ai shikenan duk da damina ne, amma kuma za a, tunda hadisi ya ce fi ma saqatis sama'ul ushru, to ba wanda zai zo ya canza wannan. To ya za a yi a cire wannan wahalan da shari'a ta kalla a cikin noman rani ta ce nisful ushri? Sai aka ce to duk abin da yake ƙari ne, babu shi a asalin noma a yanda aka san noma a zamanin magabata, to a cire shi. Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
Idan aka cire shi, to daga nan sai a fitar da zakkan ainihin abin da aka sani a matsayin noma, da aka sani a matsayin noma a ƙasar noma, huɗa, iri, haka gyara da sauran wannan. Amma duk abin da yake ƙari ne, to za a cire shi. Daga cikin abin da yake ƙari shine kamar hayan gonan, idan haya kai, shine kamar taki da zaka siya na zamani ka zuba haka. An fahimta? Amma nan ƙauli ne fa daga cikin aqwal, ba wai shine wasu daga cikin malamai ne suka tafi zuwa ga wannan ƙaulin ba, kuma su ne majority ba, mafi yawan malamai sun saba da su. An fahimta?
Eh, na fahimta.
Ya, amma dai ba wai kirkira ne na faɗa ba.
Allah taimaki walala.
Na.
Eh, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Dama ana taɓa ana cewa malamin mu ya ce kaza, ya ce kaza. Ce to insha Allah zan wa abin nan malam bayani.
Ba ni na faɗa ba. Ibn al-Arabi al-Maliki shi ya faɗi a Aridatul Ahwadhi a sharhin Sunan Tirmidhi. Na'am.
Da na san wasu masallatai suna yin alƙunutai a sallolin farillai. Ban san ko zai iya shiga cikin bayanin da kai ba. Sai
In za ku yi, ku yi. Mu a mazhaban mu ba mu yi ne. Mu a mazhaban mu ba mu yi, amma in za a yi ba laifi ba ne. Wasu mazahib ɗin sun yarda da a yi. Kuma a wannan yanayin ɗin, ai yanayi ne da in dai za a yi kunuti a lokacin zaɓe, balle kuma irin wannan yanayi mai wahala haka.
Sai tambaya na biyu a karon kalla, nace wani mataki ne malami yake hawa a kira shi Shehul Islam, Maulana?
To ai kaga akwai bambanci tsakanin kiran Sheikhul Islam na istilahi da kuma kiran Sheikhul Islam kawai na saboda ina son malami na in kira shi da wannan sunan. Wallahi ba wani mataki ne mu'ayyan wai wanda malamai suka ware suka ce wanda ya hau wannan a ce mashi wannan sunan ba. Kawai dai laƙabi ne da ake wa malaman da al'umman musulmi mafi yawansu suka sallama masu a iliminsu da jagorancinsu. Ina fata an fahimta. Kuma laƙabi ne sabo, amma ba wai baya cikin alƙab da aka sani na imama ko na ijtihadi da suke suna da ma'anonansu. Misali, an ce al-mujtahidul mutlaq, wajen malamai sun san me ake nufi. An ce al-imam, sun san me ake nufi. To shi Sheikhul Islam laƙabi ne mustahdath, kuma ana dai faɗa wa mutumin da mafi yawan al'umma suke gamayya a cikin shugabancinsa da iliminsa da shugabancinsa cikin lamarin addini da ilimi. Na'am.
Assalamu alaikum, Maulana. Maulana, ina ganin kaman wasu mu a cikin al'ummar musulmai kila ba mu gama sanin su wane ne Isra'ila ba.
Su wane ne Isra'ila ba?
Isra'ila, na'am. To Maulana, ban sani ba, kila shi yasa har muke tunanin irin wannan yaƙin na wani ɓangare ne ko kuma a bai shafi wani ɓangare ba.
Wallahi.
To zai iya yiwuwa ko a gaya mana su wane ne Isra'ila a mahangan musulunci tun zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?
Wato wannan tambaya ce mai muhimmanci, amma ɗan lokacin da ya rage mana minti 2 kaɗai ba zai yi ma amsa wannan tambayan ba. Illa dai kawai a ce ƙila a sami lokaci musamman a yi karatu musamman akan wace ce Isra'ila ko menene makircin ta ga musulunci. Idan kuka shirya karatun, zan zama cikin masu ta'aliki. Zan zama cikin masu ta'aliki. Amma kullum ina son mu riƙa bambanta Yahudawa ko Yahudanci a matsayinsa na addini, ko Yahudawa a matsayinsu na al'umma, da Zionists a matsayinsu na wani ittijahi ibadi wanda yake neman ƙarar da al'umman musulmi da yaƙi da al'umman musulmi da mamayan ƙasashen musulmi. Wannan wani tawajjuh ne wanda yake daɗaɗɗe amma yana caccanza riga, kuma babu wani abu da ake amfani da shi wajen yaƙan musulunci da ƙasashen musulunci wanda aka dasa, wani bom da aka dasa a cikin al'umman musulmi don a yaƙi musulmai da ƙasashen musulunci kamar wannan a Zionism ɗin ko a Suhyuniya ɗin. Allah Ubangiji ya kare mu. Don haka yadda ka faɗi ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma ina goyon baya 100% a yi. Ina da wata paper da na taɓa rubutawa, ina cewa sunanta Suwarun minal Kifahi ضد الصهيونية والصليبية في شعر الشيخ إبراهيم نياس السنغالي. Wato yanda Shehu Ibrahim ya yi yaƙi da faɗa da aƙidan Zionism da Crusade daga cikin rubuce-rubucensa. To, wato mutane ne ko aƙida ne ko tawajjuh ne mai hatsari, ba su da wani manufa sai ibada, wato ƙarar da al'umman musulmi. Kuma dai duk mun gani, ba wani ɓoyayyen abu ba ne abin da suke a zirin Gaza da sauransu. 1 bisa ɗarinsa ne ake musu yanzu, suke ta ihu suna cewa ana kashe civilians da menene da. Allah ya kare mu. Lokaci ya riga ya yi, a bai ma kai 1% ba. Allah ya kare mu. Kamar yadda ya ce, ina goyon bayan a sanya lokaci musamman a yi magana mai faɗi akan wannan matsalar. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.